Yanzu ba za a samu, tun akwai masu imani, akwai masu hankali, akwai Fulani, akwai mutanen arziki da yawa, ga su mutanen alkhairi da yawa Fulani. Su na ga suna da ta ƙoƙarin su, na san mana suna iya ƙoƙarin su, amma babu yadda za a yi a ce malam yanzu ku yi kira ko wala Allah za su ji kiran cewa don girman Allah su samar da mafita na aje makamai ɗin a zauna lafiya.
Mutum jahili, jahili fa sosai, sannan kuma bai da addini, ba ka koya mai addini ba. Yanzu ba addini muke koya ba, to wasu ba koya musu ba, kuma an basu daji, sannan kuma zuwa sace shanu.
Subhanallah.
Wannan ai wannan bom ne. Shi ne tun tuni na so a shige cikinsu, a kai musu malamai, a musu tarbiyya, a musu abubuwa, a san su. Kai sanin ma mutum, wani lokaci sanin mutum na hana shi barna.
Sanin.
Ya san an san shi, malamai sun san shi, ardodi sun san shi, yana hana mutum barna. Shi yasa mutum in ya je garin da ba a san shi ba, shi ɗan ya fi jan hankalin shi barna. Kamar yanzu ka ɗauki ɗan yaro ɗan shekara 15, 16, ka kai shi Ingila, to ka halaka shi. In zai ga kowa bai sani ba, sai shiga barna. Amma da yana gidansu ba zai iya ba.
Gaskiya.
To shiga dajin nan da yake ba sa ganin dattijai, ba sa ganin malamai, ba sa ganin, ba su da uwar bari, shi kenan ba wuya iskanci da shaidan ya samu galaba kansu. Saboda haka mutane ne wanda sai an shiga cikinsu, an san su, kuma sun san mutane, an jawo su a jiki. Shi ne ta ƙoƙarin yi lokacin Buhari, suka ke ba da haɗin kai.